To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu da masu ganin mu, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa wannan muhalli mai tarin albarka, wanda zan iya cewa kusan duk shekara mukan gudanar da wannan taro a wannan tasha tamu ta Azzahra Rediyo mita 14.5. To, kamar kowace shekara zan iya cewa yau ma Allah ya ƙara raya mu, ya ƙara nuna mana wannan rana mai tarin falala da albarka, wanda mukan zo mukan gudanar da biki gami da murna da shagali na samuwar 'yar fiyayyen halitta, wato Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha. To, zan iya cewa kusan dukkan masu sauraro da masu ganin mu zan iya cewa suna dakon wannan ranar ne, domin zan iya cewa kowace shekara da sabon shirye-shiryen da muke zuwa. To, bana ma zan iya cewa mun zo da ƙayatattun shirye-shirye, sai dai zan iya cewa a ba mu aron hankula da kuma aron lokaci da Allah, domin akwai ƙayatattun shirye-shiryen da za mu zo kuma mu gabatar da su. Kowace shekara zan iya cewa muna tare da abokanan aikinmu, zan iya cewa akwai su ga sunan a hannuna na hagu ko in ce na dama, saboda haka zan ba kowacce dama ta gabatar da kanta. Ni dai kamar kowane lokaci sunana Yakubu Abdullahi Musa, a gefe na akwai
Fatima Ibrahim Abdu.
Ummu Abiha Yusuf.
To, ni ne naku Abdullahi Yusuf, wanda aka fi sani da AK Majesty. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu ba wa Fatima Ibrahim ta karanto mana jadawalin shirye-shiryen da muke da shi a gidan wannan rediyo mai albarka. Insha Allahu.
To, muna tafe da shirye-shiryenmu kamar haka. Shirinmu na farko shine shirin buɗe taro da addu'a. Sannan kuma akwai shirin nan namu na karatun Alƙur'ani. Har wa yau muna tafe da shirin nan namu na majalisi daga mawaƙa. Sannan akwai shirin nan namu na labaran duniya. Sannan sai kuma shirin nan namu na ziyarar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sannan akwai kuma shirin nan namu mai ƙayatarwa, wato shirin Farmande. Sannan akwai shirin nan namu, wato jigon wannan tasha mai albarka, wato jawabai daga manyan baƙi. Sannan akwai shirin nan namu mai nishaɗantarwa da faɗakarwa, wato shirin tamsiliya. Sannan akwai shirin nan namu na takaitattun hadisai na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai kuma shirinmu na biyun ƙarshe, wato shirin jawabin sa albarka. Sai kuma shirinmu wanda za mu ƙarƙare wannan shirye-shirye namu masu albarka, wato rufe taro da addu'a. To, da wannan shirye-shirye namu masu albarka za mu fara buɗe wannan gidan rediyo mai albarka, wato Azzahara Rediyo mita Azzahara TV da rediyo mita 14 adadin ma'asumai da kuma ɗigo 5 adadin ahalul kisa'i. To, muna yi wa kowa da kowa barka, fatan kowa zai nutsu a ƙaro ƙarar akwatin rediyo da kuma TV. Shirinmu na farko wato shine shirin buɗe taro da addu'a, wanda za mu saurara daga Zinare Abdulkadir, wacce muka fi sani da Umman Fati.
Azahara, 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 Radio, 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 mita 14.5, zangon FM.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Fatiha kafa ɗaya ga jagora, Ubangiji Allah ya ba shi kariya ta musamman. Allah ya cika masa burinsa na tabbata Islama. Fatiha kafa ɗaya. Waɗanda suka yi wani maulidi mai albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka tara mu a fadar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ka albarkaci wannan maulidi namu mai albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To sai shirinmu na gaba, wato in dai za a fara taro ko wani abu ya kamata a ce an buɗe shi da karatun Alkur'ani domin wannan taron ya yi albarka. To mu ma a nan za mu gabatar da shirinmu na karatun Alkur'ani wanda za mu saurara daga bakin Khadija Usman.
Khadija Usman.
Azara, Azara, Azara Radio, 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 mita 14.5 zangon FM. Azara, Azara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم.
Ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai shirinmu na gaba, wato majalisi daga mawaƙa. Mawaƙa ne.
Majalisi daga mawaƙa, ina uba uba, ina jama'arsa. Ni na gan shi ai, kuma gashi yana kusa. To salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah ita Hadi Shahara za ta gabatar da wato ainihin kasida wannan guri, kuma muna da baƙi 'yan Islamiyya ta Asasin Naja wanda kuma sun daɗe da zuwa wannan wuri tun kafin a ma fara. Da haka insha Allah yanzu za mu girmama baƙinmu, zai zama su za mu fara gabatarwa insha Allah. 'Yan asasu, to bismillah, Malam Idris ko Malam Hamisu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، إن شاء الله a daidai wannan gaba a wannan lokaci zan gabatar da ɗaliban asasu domin su ma su zo su ba da tasu gudunmawar don nuna farin cikinsu da murnarsu da wannan lokaci mai albarka. Ɗaliban asasu, sai ku taso, wasu su zo ko kuma duk ku zo gaba ɗaya.
Ƙara buɗan fahimtata, ba ni buɗi gaban ikhlasi, sanya sirri a kalmata, sanya haske cikin sha'ani. Kar magauta su ruɗe ta, kai kaɗai za ka yi min wannan, Rabbu Allah abin bauta. Fadima ce madafar bayi, Fadima ce matsirata, kai ruwan koguna na salati gun Nabiyul Al-Akram, sahibul husn wal jamali, mai gida siradil asqam, tasarrufin duniya da kiyama, shugaba Nabiyul Awwal, dan salatin ka bani tajallin sirrukan da zan alkinta. Jinjina ta daban.
Na riƙe Fatima kun ga babu ni bayawo musulunci na bincike shi wa ya kawo. Fatima ce makiyin da zai yi diban bola. Fatima ya Fatima Allah, Fatima ya Fatimar Allah. Ya ma'aiki na rikice a neman ka, kaina ya cazu ya caccazu ne a ƙaunar ka. Karyar halitta ta kwatanta gane girman ka, ko Jibrilu ya cazu ne da ya ganka. Ya bincika kai ke bashi sakunan duka, ya zo ya baka jin nan na sauwa girman ka. Daga jin haka na kira ga annabin Allah, ya annabi ni ma ba ni dan Allah. Maula Ali soyayyar ka ce a kirjinmu, na rusuna dan Allah ka karɓi wakenmu. Don mun riƙe ka wai duniya kwalelanmu, ku ce da su ranar lahira akwai damu. Mu sha furar aljanna mu goge bakinmu, ga kausara Maula Ali ne yake bamu. Ali Maula kuma Al'ali ne Allah, ya Ali Maula Ali dan Allah, ya Ali ya Alin Allah. Ya bani ba ki muni damuni na kalle ki, mana da komai ni tanadi na ƙaunar ki, ki sa da suna na a sahun masoyanki. Ya bani ma bani babu duk a duwanki, ni nai bara a cikin sahun magautanki. Ya bani ma ni dai kin ga na fa zaɓe ki, ni na amince ke za ki kai ni gun Allah. Fadima ya faɗi ya Allah. Maula Hassan ɗan Zara'u sansanin daula, a bani nima dan arzikin Rasulillah. Da na kira ya san yanzu jirgi zai jilla, mai dinka kaya Hausawa ke kira tela. Maula Hassan samun hakurin ka dan Allah, a bani da bai a hana ni in zubar kwalla, ba wanda ya kai ku isa har gurin Allah. Ya san ni ma ka ganni dan Allah, ya san ni ma a bani dan Allah. Na durkusa zan gaishe da Sidi maulanmu, ya Hussein dan kai Rabbana ya kage mu. Gudan halak tilas ne ya so ka gatan mu, ba dan da kai ba da yanzu babu Islamu. Mu dai da ƙauna ta Hussein aka yi rainan mu, kakin halwa wallahi Rabbi ya bamu. Duk wanda ya bi Hussein ya yi godiyar Allah. Ya Hussein ni ma ka san ni dan Allah, ya Hussein ni ma a bani dan Allah. Ga wacce in an mata wahayi yana ɗauka, ya Zainaba ya kika yi wa addini shuka. In dai ba ba ƙaunar Zainaba a kirjinka, ka daina sallah dan ka yi dunguran iska. In dai kana son Zainab Allahu zai soka, in dai kana son Zainab Rasulu zai soka. Fada da Zainab to babu kai ba ba Allah. Ya Zainaba, ya Zainaba, ya Zainaba, ni ma a bani dan Allah. Ga nan habibi na wanda babu tamkarsa, akwai dubin lada kai kiyayi sunansa. Abdullah baban Mahmudu rai yana sansa. Ya Amina kullum ku ne kada ya bisa, dukan magauci na Amina yanzu ya kasa. To tun daga mu Masoya ku min kiɗan busa, in buɗe murya in kirayi masu son Allah, sai da ku a samu tausayin Allah, ai sai da ku za a samu dubin Allah. A ya Abu Ɗalib ɗan marar ka na ganta, har abada ku ne ke riƙe farar tuta, ga jarumin farko mai isa ya gasaita, ya faɗi ma bin jasar da san gidan wuta, ki bani sirri dan Allah dan na fifita, Babar Ali dukan duniya a hannunta, wane ya kai ki wajen haƙuri da san Allah, ya bani ba, ni ma ki ganni dan Allah. A ya Khadija ki dai sallama salamu alai, dukan mu kullum kaska suna a hannunki, ki ce da Allah ga wannan hadimin yarki, ya ɗahira duk wata ɗa tana a bayanki, an kulle dukkan mukamanki an baboye ki, Allah ya ban harshe dole zan yi zancen ki, Khadija ce mai girman isa a gun Allah, ya kubura ni ma ki ganni dan Allah, ya kubura ni ma a bani dan Allah. Akwai bayanai kan Fatima a kirjina, na masu dangin su fito a harshe na, wallahi sirrin ki batuli ya fi ƙarfi na, uwa ta bani ba dan na kai ba na auna, ta wani kashafi kuma ta yi taimako kuna, wallahi buɗe zancen ki sai a aljanna. Allahu ya ɓoye batuli ɗan Rasulallah, Fatima ya Fatimar Allah. Ashe akwai bauta ran kiyama ran tashi, kowa da kowa zai durkusar da goshin shi, Batulu za ta wuce gimbiya ta al'arshi, mu mun zube ƙasa cikin mu babu mai tashi, ta sha ado kuma ƙanshin Batulu na tashi, Allah kwana jin daɗi zai nuna girman shi, a nan gurin Fatima ce ta hau gurin Allah, a nan gurin Fatima ce ta hau gurin Allah, ya Fatima, ya Fatimar Allah. Dukan kiyama Zara'u za ta zo binta, tana hawaye rigar Hussein a hannunta, Allahu ya yi fushi tunda an taɓo binta, duk annabawa sun kasa sai iso gunta, ga Rabbi ya yi fushi za ya nuna gatanta, annabi ne zai je gunta sai ya wake ta, Allahu ne ya baitin ya ba Rasulallah, Fatima ya Fatimar Allah. Ashe kiyamar ma dan Batulu za a tsaya, ga kumbarorin 'ya'yan da Rabbi ya shirya, Ilahu zai nuna waɗanda ya yi wa tarbiyya, ni dai Batula ki tuna da ni a soyayya, zan ɗauki komai wallahi umma na shirya, wallahi Fatima ce arzikin gidan daula, ya Fatima, ya Fatimar Allah. Wallahi sabo ne kai wa Rabbana shirka, amma yana so ka kira Batulu la shakka, idan kana da musu ka gwada a kan ganga, kira Batula da yaƙini za ta karɓe ka, ko me kake so ka kira Batulu zai baka, wallahi Fatima girman da har wajen Allah, ya Fatima, ya Fatimar Allah. Da na yi waƙar na uwa ta karɓe ni, da na yi barci Zara wuce ta tashe ni, ta bani sirrin ta da ƙara bani imani, ku dakata ba wani da da za ya cuce ni, Batulu ce taron lamuni ta tashe ni, kuna ta zagi ni Fatima ta karɓe ni, me na tare muku ne ko faɗe shi dan Allah, Fatima ya Fatimar Allah, Fatima ya Fatimar Allah. Imam Ali shi ma ya faɗa da bakinsa, ya ce Batula ce ainihin sururinsa, in ya fito waje an ɓata dukkanin ransa, da ya iso in ya ga Fatima ta kalle sa, sai ya ji ya samu surura har a kirjinsa, kallon Batula ke goge damuwoyinsa, sai bin Ali to mu kirayi Fatimar Allah, ya Fatima, ya Fatimar Allah. Na sallama a gurin Zakzaki masoyina, dan Fatima dan Maula zan yi mamina, ni na ga aya a jikinka ya masoyina, da kai aka yi mini lamuni murabbina, ba mai raba ni da kai Zaki masoyina, ku gani shirman ku yana gurin sana zauna. Taka daidai maulaya mai yawan sallah, ya Zakzaki, ni ma a bani dan Allah. Wallahi na tafi ban jin kira a kan turi, haushin magauta baya yi wani tasiri. Ga mumini waye za ya karɓi yan tsari? Ashe akwai wata magana zan ba da labari, ya cinye shi a maulan ma har yayo kari. Har zuciyar amawa yakan yi tasiri, ya je muturi mai haƙuri da san Allah, ya sidina ni ma a bani dan Allah. Komai wuya duk muna a bayanka, ya je wuya kuma maƙiyanka ba su jaddo ka, kai musu nisa sai dai su hangi rigarka. Ina sururi in dai na kalli hotonka, ni dai a bar ni, ni dai kawai ina son ka. Marar tunani shi za ya zo ya zage ka, na ce da su to su jira a je wajen Allah, ya sayyadi ni ma a bani dan Allah. Na rasa me zan ce dan a gane girman ka, a nan garin duk nauyin mu kai kake ɗauka. Ni malami na da ne ku bar shakka, kowa da nasa ni ma ga nawa na ɗauka. Abin da mamaki wai mutum a nan harka, yana ƙiyayyar wani babu shi fa ba Allah, ku ce da shi babu shi fa ba Allah. Ka zama magamji sha sassakar magautanmu, ka jure zafi sanyi a kan fasakonmu. Wallahi Malam Ibrahim yana son mu, mu gaida Malam Abdallah garkuwa gunmu. Uban matasa shine yake yaɗo kanmu, burinsa dai ya ga Islamu fal a kirjinmu. Biyan ka aiki wallahi sai kawai Allah, biyan ku wannan wallahi sai kawai Allah. Ya bani ma, ya bani mai Allah, ya bani ma, ya bani mai Allah, ya bani ma, dan Allah ki karɓi kokenmu, ya bani ma, dan Allah.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad. Allah ya saka da alkhairi malami, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jan kwana.
To, waƙoƙi fa muka saurara, Umma Aliya. Na ga har wani rangaji kike daga gefe.
Ni dai bari ai waƙoƙin nan wallahi akwai shiga zukata.
Gaskiya majalisi ya ƙayatar. Gaskiya musamman ta ƙarshen nan ta ratsa ni da kuma wannan yaron Haidar yake ko?
Eh, yaro da shi kika amma sai basira.
Da yake kwankwaɗo waƙoƙi. Gaskiya to mawaƙa dai Allah ya saka da alkhairi. To, masu kallon mu masu girma, kar dai ku manta kuna tare da wannan gidan rediyo da TV mai albarka, wato Azahara Rediyo, mita 14 adadin masumai da kuma ɗigo 5 adadin ahalul kisa'i. To, zan miƙa abun magana ga 'yar uwa abokiyar aiki domin je in ɗan sha ruwa ta ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Fatan za a ƙaro ƙarar abin TV da rediyo wanda suke tare da mu, za a nutsu domin ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu albarka. 'Yar uwa.
Masu sauraron mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar yadda kuka ji, wato 'yar uwa abokiyar aiki ta je domin ta huta ta ɗan sha ruwa, ni kuma zan ɗora muku daga inda ta tsaya insha Allah. To abu na gaba wanda muke da shi a shirye-shiryenmu shine labaran duniya, wato daga bakin shi manajan wannan gidan rediyo Yakubu Abdullahi, wanda aka fi sani da Jacob.
A cikin kanun labaran namu za a ji cewa ana ci gaba da gudanar da mauludukan Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha a faɗin duniya. Ko menene yake kawo ciwon haƙori da kuma dalilin tashinsa a cikin irin wannan lokaci na hunturu?
Muna ɗauke da rahoto na musamman akan waƙiyar Zaria. Tsadar rayuwa tana daɗa ƙamari a ƙasa Najeriya. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran duniya. Farko takaitattun labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun kanun labaran tare da ni Yakubu Abdullahi Musa. To, a irin wannan watan da ya gabata ne na Jumada Sani, al'ummar musulmai suka gudanar da tarurruka gami da muzaharori a watan da aka haifi sai yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha. Al'umma da dama dai kan gudanar da mauludduka wajen ganin an sanar da al'umma wace ce Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A inda wasu wuraren sukan gudanar da zagaye cikin shiga kala-kala, suna rera waƙoƙi da ƙasidun Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A inda haihuwar tata ta kasance a 20 ga watan Jumada Sani a shekara ta 5 bayan aiko manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai al'amarin ba wai iya nan gida Najeriya ba ne, inda su ma sauran ƙasashen duniya wato wasu sukan yi biki tunawa da ranar da aka haifi Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha. To mu ma a nan tashar tamu ta Az-Zahra Rediyo muna taya al'ummar musulmi murna da zagayowar ranar da aka haifi Sayyida Az-Zahra, inda muke cewa a ci gaba da shagulgula lafiya. A nan kuma za mu ji cewa a hirar da muka yi da Dr. Muhammad Yusuf, masani akan cututtuka da suka shafi haƙori, ya bayyana mana cewa shi ciwon haƙori akwai cuka da yawa, inda ya bayyana cewa akwai ciwon da a dasashi yake fitowa, inda ya ce dasashi zai zaizaye sai haƙori ya kama rawa. Sai dai ya bayyana mana babban abin da ya fi shahara shine dental caries, ma'ana haƙori ya yi rami, wanda kuma shine ya fi shahara a cikin ciwon haƙorin, kuma shine ya fi damun mutane. Ya kuma yi mana ƙarin bayani akan babban abin da yake kawo shi shine poor oral hygiene, ma'ana rashin kula da tsaftar baki. Ga dai yadda hirar tamu ta kasance da shi.
Cuta su kuma da suke kawo.
Yawwa, kamar yadda na gaya maka shi ne, ciwon haƙori akwai ciwuka da yawa gaskiya, akwai ciwuka da yawa. Akwai ciwon da wani ba haƙorin yake fitowa ba, a daji yake fitowa, kaga dadashin ya zaizaye, haƙorin ya kama rawa, wani haƙorin ba rami yake ba. Ciwo kala kala ne a baki gaskiya, wani ulcer ne yake fitowa, wani da sauransu. Amma dai gaskiya babban abin da ya fi shahara a ciwon haƙori shine dental caries, ma'ana haƙori ya rami, kogon haƙori. Wannan shi ne fidda dental caries. Wannan shi ya fi shahara a ciwon haƙori gaskiya, wanda kuma shi ya fi damun mutane. Wanda shi wannan babban akwai abubuwa da yawa da suke kawo shi, amma babban abin da yake kawo shi shine poor oral hygiene, ma'ana rashin tsaftar baki. Dalilin da ya sa na ce ko rashin tsaftar baki ne ke kawo shi shine, na farko baki muna da deposit guda uku, a guda biyu. Akwai plaque, shine soft deposit, akwai calculus, shi kuma shine hard deposit, sannan kuma akwai wani abu da ake ce masa stain. Kaga guda uku kenan. So shi plaque soft deposit shi datti ne wanda yake farawa a matakin farko, wanda idan ka yi brush zai iya fita, ka wanke shi da brush zai iya fita. Idan ya tafi ya bar nan ya zama calculus, To idan ya zama calculus kuma ba zai iya fita da brush ba, shi ne nan wannan plaque ɗin shi yake taruwa a hankali a hankali, yake taruwa a haƙori, sai ya girma, ya balaga, sai ya zama calculus. In ya zama calculus kuma sai ya samu dama ya dinga shiga cikin tsakiyar haƙori, yana shiga tsakiyar haƙori yana shishshige.
Mun kuma tattauna da shi akan me yake kawo ciwon haƙorin ko kuma tashinsa a lokaci na sanyi, inda ya bayyana mana rahotonsa kamar haka.
Kana ji? Dalilin da ya sa za ka ga da sanyi an fi ciwon haƙori, saboda shi haƙori da kake ganin sa yana da structures guda uku ne. Akwai enamel, akwai dentin, akwai pulp. Shi enamel shine crown ɗin, wannan na sama shine wanda ake gani. Shi kuma dentin, daga enamel sai shi, shi ne yake tsakankanin pulp da dentin, da enamel, shi dentin kenan. Shi kuma pulp shi ne yake a can ciki, wanda duk wasu nerves da blood vessels a ciki suke. Saboda haka idan ramin haƙori ya kai yana kan enamel, to baya ciwo. Ka gane? Amma idan ya je kan dentin zai iya yiwuwa, in ya je kan dentin to zai dinga radiation, jikin haƙorin zai dinga radiation. Idan ka sha ruwa mai sanyi zai dinga ɗauka, shi dentin shi ke ɗaukan radiation sai ya kai shi pulp, sai ka dinga jin zafi, ko in ka sha lemu mai tsami sai ya kashe ma haƙori. To duk irin wannan abubuwan. Dalilin da ya sa to idan sanyi ya zo, ka san shi sanyi yana ɗaukan abu ne, za ka ji shi yana ɗaukan abu. To wannan sanyin da yake jikinka idan ya busa, saboda haka haƙorinka iskan da take shiga zai dinga radiation, yana ɗaukan wannan ɗin yana kai shi cikin jijiyan haƙori. Ka gane? Idan kuma haƙori yana ciwo sosai, to ramin ya je jikin pulp. Saboda haka duk yanda sanyi ya zo, wannan iskar da take bubbusawa da sanyin da ake ji, to shi ne haƙorin za ka ji yana ɗaukan sanyin yana shiga da shi.
Ya kuma bayyana mana cewa mun kuma magana da shi akan cewa me yake kawo dalilin da ya me yake kawo ciwon haƙorin kai tsaye, inda ya mana ƙarin bayani kamar haka shi ma.
Eh, gaskiya akwai matakai da yawa da mutane ya kamata a ce sun bi wajen ganin sun kare kansu daga ciwon haƙori. Mataki na farko shine kula da tsaftan baki ta hanyar yin brush sau biyu a kullum. Da daddare idan mutum ya gama komai kafin ya kwanta, da kuma da safe idan mutum ya breakfast. Sannan akwai wani abu da ake ce masa floss, dental floss, wanda mutane su dinga yin floss aƙalla shi ma kamar sau uku a rana ko sau biyu. Shi wani abu ne da ake sayar da shi floss, wanda mutum zai dinga cire dattin da yake cikin tsakankanin haƙoransa. So wannan kenan. Sannan sai kuma mutane su dinga ƙoƙari suna ziyartar likitocin haƙori aƙalla sau biyu a shekara. Ana musu wankin haƙori, sannan ana kula da lafiyan bakinsu. Alabashi idan haƙorin rami yayi, sai a gani tun kan ya kai matakin da zai fara ciwo, a ɗauki mataki a kansa a cike shi. Waɗannan dai gaskiya su ne major hanyoyin da ya kamata a ce mutane sun bi wajen ganin sun kare kansu daga kamuwa da ciwon haƙori.
To kada a sha'afa dai ana sauraron labaran ne daga gidan rediyon Azahara Rediyo mita 14.5. Bari mu ɗan je mu ɗan huta kafin mu dawo mu ɗora. To barkanmu da dawowa, yanzu labaran za su ɗora. Ko menene ya faru a waƙiyar Zaria ta shekarar 2015 wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Janaral Buratai suka afkar da ita? Abdullahi Yusuf na ɗauke da rahoto na musamman akan hakan.
A shekara ta 2015, a 12 ga watan 12, jami'an tsaron Najeriya suka afkawa almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky a lokacin mulkin Buhari ƙarƙashin jagorancin Yusuf Tukur Buratai. Suka yi ƙaryan cewa wai an tare musu hanya ne, suka yi kisan kiyashi akan al'ummar musulmi. Ga kaɗan daga cikin ta'addancin da suka yi akan 'yan uwana almajiran Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky. Sun zo da tankoki da bindigogi da kayan yaƙi kala-kala kamar.
Waɗanda za su yaƙi ƙasa da ƙasa akan mutanen da ba su da komai sai carbi. Sun buɗe wuta a Husainiyya, sun kashe ɗaruruwan mutane, maza da mata da ƙananan yara. Ba su tsaya iya haka ba, sai da suka je gidan Maulana Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky, nan ma suka kashe mutane, suka harbi mace mai ciki ta haihu, suka harbe jaririn da ta haifa, suka ringa cirewa sistoci hijabi suna wulaƙanta su, suna harbin su, suka ringa ƙone mutane, mata da maza, manya da yara, suna ƙona su da ransu, suka ringa binne waɗansu da ransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zalunci ya kaurara. Ba su tsaya a iya haka ba, har sai da suka kai ga Maulana Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky, suka harbe shi, suka harbi mai ɗakinsa, suka kashe masa 'ya'yansa guda uku a gaban idonsa, suka rushe mana Husainiyya, suka rushe gidan Maulana Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky, sannan suka tafi Darul Rahama inda muke binne shahidanmu, nan ma suka rushe gine-ginen da muka yi, sannan suka tono shahidanmu. Ba su tsaya a iya haka ba, suka je gidan mahaifiyar Maulana Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky, Allah ya ƙara mata rahama, nan ma suka tone kabarinta. Amma abin da zai baka mamaki kuma ya baka haushi kuma ya baka takaici, da yawan mutanen gari da 'yan garin Zaria sai suka dinga murna, suna zuwa suna ɗiban ganima. Akwai kasuwannin ma da suka soke raƙumi saboda murnar wannan ta'addanci da jami'an tsaron Najeriya suka yi. Ta ya za a yi a ce Najeriya ba za ta shiga cikin masifa ba? Ta ya za a yi a yi wannan zaluncin ku ce Allah ba zai yi fushi ba? Ta ya za a yi a yi wannan zaluncin ku ce kuna so ku ga daidai, bayan kuma kun goyi bayan azzalumi ya yi zalunci, kun ba shi goyon baya 100%, bayan kuma Allah ya ce kada ku karkata zuwa ga azzalumi domin wuta za ta shafe ku, sannan kuma ku ji tsoron fitinar da idan an jangwalo ta ba za ta shafi iya wayanda suka jangwalo ta ba. Wallahi tallahi, ko kun sani ko ba ku sani ba, ko kun yarda ko ba ku yarda ba, wannan ta'addancin da aka yi shine ya jefa Najeriya a cikin halin talauci da yunwa da ƙunci da matsin rayuwa. Idan ana buƙatar mafita shine a dawo shari'a da Alƙur'ani, a dawo bin dokar Allah, sannan a riƙe wasiyar manzon Allah da ya yi ta bin Imam Ali a bayansa, sannan a biya diyyar wa'annan jinane da aka zubar, a gyara mana gine-ginenmu da aka rusa, sannan mu miƙa bai'a ga Maulana Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky. Ni ne naku Abdullahi Yusuf, wanda aka fi sani da AK Majesty, a wannan tasha tamu mai albarka, Az-Zahra Radio, mita 14.5 zangon FM.
To, rahoto kenan na musamman muka saurara daga ɗan uwa Malam Abdullahi Yusuf. To, a nan kuma za mu ji cewa magidanta da dama dai suna ta kokawa akan batun tsadar kayan masarufi, inda suke ta cewa lamarin dai a yanzu na ƙara ƙamari, inda al'umma da dama suke rasa abin da za su kai bakinsu a matsayin abinci, inda hakan yake barazana ga rayuwarsu ta yau da kullum. Sai dai magidantan na da dama dai suna kokawa akan yadda kayan masarufi ke ƙara hauhawa, inda suke cewa hakan yana ci musu tuwo a ƙwarya, inda suke cewa hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga rayuwarsu ta yau da kullum. Sun ci gaba da cewa a yau za ka je ka sayi kayan masarufi, amma kwana 2 a tsakani sai ka ji farashi ya ƙara tashi. Sai dai a hannu guda kuma masana suna ganin hakan a matsayin ci baya ga ƙasa. Suna ganin hakan ci baya ne ga ƙasa game da tattalin arziki, inda suke ganin yana da nasaba ga sakacin gwamnati wajen ƙin ko in kula ga al'ummar da suke mulka. Sannan masanan suna ganin ƙaƙabawa al'umma talauci da yunwa a matsayin buɗe ƙofar rashin zaman lafiya ga ƙasa, inda suke ba wa gwamnati shawara wajen saisaita lamarin. To, a nan ne labaran namu suka kammala, inda ni Yakubu Abdullahi da na karanto labaran, da kuma ɗan uwa abokin aiki Malam Abdullahi Yusuf wajen saisaita sauti, da kuma Inuwa Alhassan wanda shine ya tace labaran, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai an ku.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To, mun saurari labaran duniya daga manajan wannan gidan rediyo, wato Yakubu Abdullahi wanda aka fi sani da Jacob.
Yanzu kuma kafin mu ɗora da shirye-shiryenmu, za mu ɗan leƙa sashenmu na tallace-tallace.
Kai kai kai, ƙawata, ina aka yi miki wannan tantaɗa tantaɗan kayan ɗakin?
Ke dai bari, ina shigowa ɗakin nan duk baƙin ciki na ya yaye.
Ƙawaye na, ba ku da labarin Hajiya Fauziya Furnitures mai da tsohuwa yarinya? Wallahi ban sani ba, na je aka yi min wasu ruɓaɓɓun kaya, ina buɗe sif ɗin murfin ya ɓalle.
La wallahi muna kwa da budurwar ƴa ni ma ƙawata, kwatanta min inda gidanta yake mu ma mu je mu siyo wa'annan kayan.
Tana nan a jihar Kano, Dawakin Kudu Local Government, unguwa Sabuwar Abuja, kududdufin na Jauro.
Muna ƙera kayan amare kamar haka: akwai Italian Furnitures, akwai Royal Furnitures, akwai MDF wato Metayis da dai sauransu.
A ɓangaren zawarawa muna yin afara, muna black afara, muna mai fenti da dai sauransu. A ɓangaren kujeru muna yin royal, muna yin furado, muna yin safaya da dai sauransu.
Muna ba da tsari, muna ba da farashin ɗaiɗai.
Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka: 09061637844.
A iso lafiya. Dan Allah baba, ka karɓa ka ci.
Wallahi ba zan ci ba, wannan ayabar ba daɗi.
To ya za ka yi baba, ka yi haƙuri, ai ka ga ita ce abincin naka.
Kin ga kankanan ma fa bana son lemon zaltsami.
To ya za a yi baba, ka ga ai baka da lafiya shi ne fa cimar taka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Baba, ina yini, ina gajiya, ya jikin?
Da sauƙi 'yata.
A'a a'a ƙawata, a ina kuka siyo wannan gwalagwajin kayan fruit ɗin?
Wallahi ƙawata, a bakin hanya na siyo, kin ga yanzu nake ta fama da baba ya ƙi ci.
A gaskiya ba zai sha wannan ba. Kin gansu fa, ba ki da labarin Faruk Fruit Center?
Ai ban sani ba ƙawata, na je na kwaso wannan, ko mai lafiya aka bai ai ba zai sha ba.
Ai bari ki ji ma, ni na taho miki da irin na gurin Faruk, bari ki gani.
Baba, ga wannan, karɓa ka ci.
Haba, yanzu na ji ayaba da lemu, kar ku ƙara siyo min in dai ba a Faruku Fruit Center ba.
To ƙawata, wa a ina wannan Faruku Fruit Center ɗin yake, ni ma domin in dinga zuwa ina siyowa?
Yana nan a garin Dawakin Kudu Local Government, titin asibitin Sani Tiyata, yana nan a bakin titi.
Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka:
09166554628.
A iso lafiya.
Sai godiya hamdullahi.
To mun saurari tallace-tallace, mun je sashen tallace-tallace mun dawo, sai abu na gaba shine za mu saurari ziyarar Sayyida Zahra salamullahi alaiha daga bakin Fatima Husaini. Ana so kowa ya samu nutsuwa, sannan kowa ya miƙe tsaye domin girmamawa ga Sayyida Zahra.
A shekara ta 2012.
Azara, Azara, Azara Radio, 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 mita 14.5, zangon FM.
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا بنت رسول الله. السلام عليك يا بنت نبي الله. السلام عليك يا بنت حبيب الله. السلام عليك يا بنت خليل الله. السلام عليك يا بنت صفي الله. السلام عليك يا بنت أمين الله. السلام عليك يا بنت خير خلق الله. السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسوله وملائكته. السلام عليك يا بنت، السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير خلق بعد رسول الله.
السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة. السلام أيتها الصديقة الشهيدة. السلام عليك أيتها الرضية المرضية. السلام عليك أيتها الفضيلة الزكية. السلام عليك أيتها الحوراء الإنسية. السلام عليك أيتها التقية النقية. السلام عليك أيتها المحدثة العليمة. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Wa